Cikin shirin namu na yau, motoci masu amfani da wutar lantarki suna kawar da buƙatar shiga gidan mai.
Za kuma ku ji rahoto na ƙungiyar da ke kare haƙoƙin bil'adama ta Freedom House ta ba da na ƙasashen da shugabanninsu ke musu mulkin kama karya.
Faɗuwar farashin mai a kasuwannin duniya tana shafar tattalin arzikin Najeriya.
Kamar kowane mako, yau ma za mu kawo muku wata waƙa mai daɗi bayan mun karanto muku saƙonnin da kuke turo mana ta hanyar Facebook. Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, Taskar VOA kuke kallo, sunana Maryam Dauda.
Tare da Ibrahim Alfa Ahmed daga birnin Washington DC, shirin namu yau a cike yake da rahotanni masu ƙayatarwa, don haka ku ci gaba da kasancewa da mu.
Shirin Taskar VOA yana zuwa muku ne a kowane mako akan wannan tasha a daidai wannan lokaci domin ku ɗimbin masu kallon mu daga nahiyar Afirka daga nan birnin Washington DC.
Labarai da rahotanni masu ilmantarwa da kuma faɗakarwa, kuma za mu faro ne daga nan Amurka, inda motoci masu amfani da wutar lantarki a yanzu suke kawar da buƙatar shiga gidajen mai kamar yadda muke gani. Ga rahoton da Shelly Schlender ta aiko mana daga jihar Colorado.
Yanayi mai kyau shine burin duk wani matafiyi, sai dai kuma mutum na buƙatar ya cika tankin motarsa da man fetur, wanda hakan ke yin illa ga muhalli ta hanyar sauya yanayi. Motocin da ke amfani da wutar lantarki sun fi daɗin sha'ani, sai dai inda matafiya za su rinka cajin motarsu a hanya ya zama babban ƙalubale. Yayin da ake samun ƙarin Amurkawan da ke sayan motoci masu amfani da wutar lantarki, an fara samun tashoshin yin caji cikin sauƙi kamar wannan wajen da ke Colorado.
Za mu baka awa ɗaya kyauta, sannan sauran ka iya biya.
A wannan wurin kwanan, masu motoci kan yi caji ba tare da sun biya ba.
Canjin namu ya kai 150? A ina ga za mu iya tafiya.
Mil Bolmo da ɗansa suna da mota mai amfani da wutar lantarki tun daga Canada suka taso har zuwa California.
Yana tuƙi da sauri, yana sa ni cikin fargaba.
Bayan minti 30 sai suka kama hanya da motar su cike da caji kafin su kai wani sabon zangon. A hankali ana samun ƙaruwar wuraren caji a duk faɗin duniya ta hanyar yin amfani da na'urar Tesla da ke nuna wa mutum inda zai samu cajin.
0.1 miles, turn left onto West Yavapai Street.
A Colorado, Jim Smith kan samar wa matuƙa wurin caji da ke amfani da makamashin rana.
We want to save the planet from global warming.
Muna so ne mu kare duniya daga ɗumamar yanayi, muna kuma so mu kawar da yawan dogaro da man da ake shigowa da shi.
Kamfanin Nissan kan samar da abin caji kyauta. Za ka iya samun wurin caji har a gidajen mutane ta hanyar bincike a shafukan intanet idan kana da manhajar PlugShare.
Idan ka rattaba hannu akan manhajar PlugShare, za ka yi tuntuɓar mutane. Sukan bar saƙon cewa idan kana so ka yi caji, ga yadda za ka shiga wajen ajiye mota ka yi caji.
Hunter Lovins, mai rajin ganin an samu dawwammamen ci gaba, na da motar Nissan da ke amfani da wutar lantarki.
Easy thing about this Leaf is I simply plug it into the wall.
Abu ne mai sauƙi, kawai zan saka ne a jikin bango, kamar yau da aka samu hasken rana, idan kuma rana ta faɗi, ina da bankin da nake adana wutar lantarki.
I used to be a regular customer over there at Boulder Gas.
Ni kwastoma ce da a wancan gidan man, nakan shiga na gaishe su na siya abinci, sai kuma na siya gas, amma tun da na siya na'urar caji ta LED bana shiga wurin.
Since I bought the Leaf.
A nata hasashen, Lovins tana ganin nan ba da jimawa ba gidajen mai za su fara samar da wuraren caji baya ga na shan mai.
Wato idan mutum ya ga irin wannan rahoto sai ya tuno da kasashenmu na Afirka, Maryam, inda motoci suke tafiya za ki ga suna tuttuɗo hayaki ba kaɗan ba, mai ɗan karen yawa.
Kwarai, wasu motocin ma bai cancanta a ce sun hau titi ba.
Amma sai a gansu.
Kwarai da gaske, amma yanzu dai ga sauƙi ya samu tunda an samu mota mai amfani da wutar lantarki, ai ba a cewa komi. Yanzu kuma bari mu je ga labari na gaba. Ƙungiyar da ke kare haƙƙin bil'adama ta Freedom House ta fito da wani rahoto inda ta ba da jerin sunayen ƙasashen duniya waɗanda shugabanninsu ke ma 'yan ƙasar mulkin kama karya. Ga Chris Sinkins da wannan rahoton.
Yakin basasa ƙasar Siriya da sauran tashe-tashen hankula a wuraren da ke gabas tsakiya ya sa yankin kasancewa zama wanda ya fi ko'ina fuskantar matsalolin tauye 'yancin ɗan adam a faɗin duniya.
Rahotanni daga ƙungiyar Freedom House sun bayyana cewa ƙasashe 72 ne ke fuskantar tashe-tashen hankula da matsalolin siyasa da tattalin arziki, wanda ke ci gaba da haifar da tangarɗa da kwanciyar hankali a duniya na tsawon kusan shekaru 10.
We saw that in the various freedoms related
Mun lura da hakan a ɓangarori da dama, musamman wajen 'yancin yin taro, da bin doka da oda, da 'yancin kai daga ɓangaren shari'a. Lallai a waɗannan wuraren akwai tsangwama da takurawa ƙwarai.
A wani binciken da wannan ƙungiyar da ke birnin Washington ta gudanar, ta zayyana ƙasashen da ke fama da tashe-tashen hankula. Rahotanni sun bayyana ƙasar Siriya a matsayin ƙasar da tafi kowace ƙasa tauye hakkin bil'adama. Sauran ƙasashen da ke fama da matsalolin sun haɗa da yankin ƙasar China da Somalia da Koriya ta Arewa da Afghanistan da Eritrea. Rahotannin sun bayyana cewar jama'ar da ke wuraren na fama da kuma baya a sakamakon tsangwama da takura da masu mulkin kama karya suke yi wa masu rajin kare hakkin bil'adama. Rahotannin sun kara da cewa lamarin ya fi muni a Gabas Tsakiya da yankin arewacin Afirka.
And what we're seeing,
Abubuwan da muke gani musamman a Gabas ta Tsakiya, mahukuntar ƙasashen da suka daɗe suna mulki da ake ɗaukar su tamkar masoyan ƙasashen yammacin duniya ne, ba abokan da za a dogara a kansu ba ne, kuma ci gaba da dogaro da su ba zai amfani duniya ba ko kaɗan.
Ƙungiyar Freedom House ta ce ƙasashe masu mulkin demokaradiyya da ke fama da matsin lambar 'yan ta'adda da kuma kwararar 'yan gudun hijira na fama da matsalolin 'yancin walwala.
Abin da zai fi zama mai amfani a ƙasashen da ke fuskantar wannan ƙalubale, wanda zan iya cewa kusan dukkan ƙasashen ne, shine idan gwamnatocinsu za su ƙoƙarta wajen daidaita al'amura, sa'an nan su kuma jama'ar su ci gaba da kasancewa masu biyayya ga dokokin ƙasashensu kamar yadda tun farko suke cin moriyar irin cikakken 'yancin da ya kamace su.
Ƙasashen da ƙungiyar Freedom House take zargi da tauye hakkin bil'adama sun soki ƙungiyar a lokuta da dama. Ƙasar Rasha ta ce ƙungiyar na aiki da yawun ƙasar Amurka ne, da haka ta zarge ta da nuna son kai da bambanci.
Ɗaya daga cikin manyan wuraren shine yankin Latin Amurka. Idan aka yi la'akari da rashin kare muhimman haƙƙoƙin bil'adama a shekaru 5 zuwa 10 da suka gabata, don yanzu muna ganin yadda lamarin ke canzawa.
Rahotannin sun bayyana manyan batutuwa da suka haifar da ci baya wajen tauye hakkin bil'adama a duniya cikin shekaru 10 da suka gabata, waɗanda suka hada da rashin 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma mulkin danniya.
To, daga nan wannan rahoton mutum ya san cewa har yanzu akwai sauran aiki a gaban Maryam.
Kwarai da gaske, musamman masu ma shugabannin yadda suke taimakawa wajen haddasa matsaloli a cikin ƙasarsu. Jama'a masu kallon mu, kuna tare da Taskar VOA ne, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Yau da gobe, shirin matasa, ɗauke da bayanan gaskiya ba son kai bare son rai don ba ku damar zama masu ra'ayinku na kanku. Yau da gobe daga Muryar Amurka a Washington DC.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ne kuka fara kallon wannan shirin, Taskar VOA kuke kallo.
To, labarinmu na ƙarshe a yau ya shafi tattalin arziki ne, inda faduwar farashin mai a kasuwannin duniya take shafar tattalin arzikin Najeriya. Masana tattalin arziki da dama sun ce Najeriya za ta fuskanci matsaloli masu ɗan karen yawa a wannan shekara saboda wannan batu. Ga rahoton da Chris Stein ya aiko mana daga can Najeriya.
Daga nan ne Najeriya take samun kudadenta. Man fetur yana samarwa ƙasar kashi 70 cikin 100 na kuɗaɗen shigarta, kuma akan fitar da kashi 69 na adadin man ƙasar zuwa ƙasashen ƙetare. Ba kamar da da ake sayar da gangar mai dala kusan 100 ba, yanzu bai wuce dala 35 ba. Haka ne kuma ya sa masu fashin baki cikin damuwa.
Impact of the fall in oil price is, to put it mildly, catastrophic.
Irin tasirin da faɗuwar farashin mai yayi a kasuwa bai misaltuwa, amma babban bala'i ne idan ka duba yadda lamarin ya zo ba tare da an kasance cikin shiri ba.
Totally ill prepared.
Shugaba Muhammadu Buhari, wanda ya lashe zaɓe a shekarar da ta gabata, ya sha alwashin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar, ya kuma gabatar da wani kasafin kuɗin ƙasar da ɗan ƙari, inda za a mai da hankali kan samar da ababen more rayuwa, musamman ma arewa maso gabashin ƙasar, inda ƙungiyar Boko Haram ta lalata garuruwa da ƙauyuka. Fannin mai yana samar da ƙasa da kashi 10 na kuɗaɗen shiga da ake samu a cikin gida. Dolapo Oni wani mai bincike ne a bankin Ecobank.
It really reflects the fact that Nigeria is still very dependent on oil.
Babu haufi, Najeriya na dogara ne kacokan akan kuɗaɗen man fetur wajen samun kuɗaɗen shiga da na kashewa.
Banks, for the oil companies. So it still reflects
Hakan na nuna cewar har yanzu tattalin arzikin ƙasar bai samu daidaito ba.
Well structured.
Tuni dai masana a fannin tattalin arziki suka nuna cewa irin tafiyar hawainiyar da tattalin arzikin ƙasar ke yi abin damuwa ne. Gwamnati kuma ta ƙi amincewa ta karya darajar naira, duk da cewa darajar kuɗin ƙasar ya faɗi da kusan kashi 50 a kasuwannin duniya. Matsalar faɗuwar farashin mai a kasuwannin duniya ya nuna rashin madogara ga ƙasar da yadda ake tafiyar da fannin mai. Sai dai ana samun alamun ci gaba tun bayan da gwamnati ta ɗauki matakan janye tallafin mai da yin sauye-sauye a kamfanin matatar man ƙasar, inda ake zargin ana badakalar kuɗaɗe.
Jama'a masu kallon mu, mun gode da ci gaba da kasancewa da mu da kuke yi. Yanzu kuma lokaci ne da za mu karanto muku wasiƙun da kuke turo mana ta hanyar Facebook.
Takardarmu ta farko ta fito daga hannun Ibrahim Justice Abdullahi, wanda ya rubuto yana faɗin cewar mu dai sai dai mu ce Allah ya tona asirin Boko Haram da masu tallafa musu da masu goyon bayansu duka.
Shi kuma Umaru Dangote ya ce VOA gaskiya muna murna da shirye-shiryenku, musamman na taskar VOA.
Badamasi Ibrahim ya ce sallama taskar VOA Hausa, hakika wannan shiri naku yana matuƙar burge mu game da nishaɗantar da mu a duk lokacin da kuke gabatar da wannan shiri, musamman irin yadda kuke nuna gudunmawar da ɗan Afirka yake bayarwa a ƙasar Amurka. Babu shakka wannan abin alfahari ne a gare mu.
Daga ƙarshe Idris Musa Alhassan ya ce VOA Hausa muna godiya ƙwarai da kyawawan shirye-shiryenku, musamman shirin taskar VOA. Kin iya binciken labarai masu kyau, sannan muna jin daɗin yadda kuke kawo mana waɗannan labaran.
To mun gode ƙwarai da irin waɗannan wasiƙu da kuke aiko mana, da fatan cewa za a ci gaba da aiko su. Yanzu lokaci ne na taka rawa.
Babu shakka, kuma mawaƙinmu na yau daga jamhuriyar Nijar yake, wanda kuka sani ne Hassan Bukar.
Da wani waƙa tasa mai suna Old Lady a turanci, wato tsohuwa kenan da Hausa. Bari mu gani.
Kihin bana akwai tsoka. Kihin bana akwai tsoka. Kihin bana akwai tsoka. Tsohuwa ba shaka na ta sai da gadon ƙarfe. Na sai da gadon ƙarfe, na sai da gadon ƙarfe, na sayo alunku. Na ruwan kaɗan yaro. Ka ji ja'irin sheka. Babba da gadon ƙarfe. Ko uwarka ta bani. Ka ji ja'irin yaro. Ai gado gado nauna, on ubanka ya ba da, na sai da gadon ƙarfe. Mai shela a kunkun. Kihin bana akwai tsoka. Kihin bana akwai tsoka. Kihin bana akwai tsoka. Tsohuwa ba shaka na kin sai da gadon ƙarfe. Na sai da gadon ƙarfe. Dan sai a kunkun. Kihin bana akwai tsoka. Ina ruwan kaɗan yaro, on ubanka ya ba da, na sai da gadon ƙarfe. Mai shela a kunkun.
To wannan waƙa kuma mai take tsohuwa, me ma ake nufi da allon kwankwan ne?
Suna wato bada sunan wani kifi ne. Akwai kirarin da 'yan Nijar suke wa ana ce allon kwanko, wato ana wa mata ne cewa ta sai da zani, ta sai kifi, ta sai allon kwanko kenan abin da take nufi.
Oh, to abin da waƙa ke nufi
Abin da ke nufi kenan. Kuma kin ga shigar da Hassan Bukari ɗin nan sai ki ɗauka cewa tsohuwar ce da gaske. Amma ba tsohuwa ba ce aka gani cikin wannan bidiyo ɗin.
Sosai.
Hassan Bukari ne da kansa ya wannan shiga irin ta tsaffin.
Ba shakka.
Ya zama tsohuwa daga yau.
To masu kallon mu, iyakacin abin da ya sawwaka kenan a shirinmu na yau.
Za a iya ganin wannan shiri namu na yau ko kuma duk waɗanda suka gabata a baya a shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma dandalin voa.com ko kuma a shafinmu na Facebook.
Yanzu a madadin duk waɗanda suka haɗa hannu aka haɗa wannan shirin da kuma ku masu kallon mu, ni Maryam Dauda nake ce muku sai an jima tare da
Ibrahim Alfa Ahmed daga birnin Washington DC, sai mun sake ganin ku a mako mai zuwa.